To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta yi taro yau don tattaunawa kan wata sabuwar dokar da ke neman haramta wa'adin mulki na uku a shiyar. A Syria ana tsare da dubban mata da yaran mayaƙan ƙungiyar IS 'yan ƙasashen waje. To amma me ya kamata a yi da su ne? Majalisar Dokokin ECOWAS ko CEDEAO ta yi taron koli na musamman a yau kan wata sabuwar dokar da ke neman hana zababbun shugabanni da firaministoci a faɗin yammacin Afirka yin wa'adin mulki na uku. A 'yan shekarun nan batun tazarcen ya janyo takaddama sosai a ƙasashe da yawa a Afirka ta Yammar. A watan Disamba bara an rantsar da tsohon shugaban Gini Alpha Conde don yin wa'adin mulki na uku da ya haddasa kace na ce da zanga-zangar gama gari. A watan jiya sojoji suka hambare shi. Shugaban Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya yi takara a karo na uku a watan Disamba bara. In ji shi, sabon tsarin mulkin da aka amince da shi a 2016 ya ba shi 'yancin sake wa'adin mulkinsa. A watan Fabrairun bara kuma an zaɓi shugaban Togo Faure Gnassingbé a karo na huɗu. Hakan ya tsawaita mulkinsa na shekara 15 da kani-kanan da 'yan gidansa suka yi kan karagar mulki tun lokacin da mahaifinsa Gnassingbé Eyadema ya kwaci mulkin a 1967. To sai dai ba wannan ne karan farko da ake neman takaita wa'adin mulkin ba. A 2015 ƙungiyar ta ECOWAS ta yi irin wannan taron kolin don tattaunawa kan wa'adin mulkin shugabanni. Wakilin BBC Thomas Naadi ya halarci zaman taron na yau. Ga Aminu Abdulkadir da fasarar rahotonsa daga birnin Accra na Ghana.
The ECOWAS MPs are to review the 2001 Supplementary Protocol on Good Governance and Democracy following recent coups in Mali and Guinea and the current trend of the extension of presidential term limits.
'Yan majalisar ECOWAS ɗin za su sake duba ƙarin ƙa'idoji na shekara ta 2001 kan shugabanci na gari da demokaradiyya bayan juyin mulkin da aka yi baya-bayan nan a Mali da Gini da kuma halin da ake ciki na tsawaita wa'adin mulkin shugabannin ƙasashe.
These developments have eroded the democratic gains in the region in the last 2 decades.
Waɗannan lamurra na zaizaye nasarorin demokaradiyya a yankin a cikin shekaru 20 da suka gabata.
They are expected to come out with a workable solution to address the challenges and to also draft a new framework for the conduct of elections in West Africa.
Ana sa ran za su fito da mafitar da za ta yi aiki don magance ƙalubalen da kuma tsara sabon tsari na gudanar da zaɓe a yammacin Afirka.
Amending a constitution to conform to the current realities is not itself a problem.
Gyaran kundin tsarin mulki domin dacewa da abubuwan da ke faruwa a lokaci ba shi ne matsalar ba.
However, when the proposed amendments to the constitution protect the governing elite at the expense of citizens or will undermine the very nature of constitutional democracy, thereby granting the incumbent undue advantage to extend his mandate, then we have a problem.
Sai dai lokacin da gyare-gyaren da aka gabatar ga kundin tsarin mulkin suka kare manyan masu mulki ta hanyar kashe 'yan ƙasa ko yin maƙarƙashiya ga ainihin tsarin dimokuraɗiyya, abin da ke ba da dama ga shugaba mai ci ya tsawaita wa'adin mulkinsa, to kuwa muna da matsala.
The truth is, this practice is eroding the gains we have made as a community, sinking the region into more chaos.
Maganar gaskiya ita ce wannan aikin yana zaizaye nasarori da muka samu a matsayin al'umma, yana ƙara jefa yankin cikin ruɗani.
The ECOWAS Parliament doesn't have lawmaking powers, but there are indications they could be suggesting a harsher punishment for leaders who amend their constitutions to stay longer in power.
Majalisar ECOWAS da ba ta da ikon yin doka, to amma akwai alamun za su ba da shawarar hukunci mai tsauri ga shugabannin da suka yi kundin tsarin mulkin su kwaskwarima don tsawaita mulkin su.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rahotanni daga arewacin Ethiopia sun ce waɗanda ake tsakanin 'yan tawayen Tigray da sojojin tarayya ya bazu zuwa yankin Afar. A cewar majiyoyin ƙungiyoyin agaji, 'yan tawayen TPLF sun yi amfani da manyan makamai a garin Aura jiya Talata, wanda hakan ya janyo mutuwar fararen hula da yawa. A makon jiya, gwamnatin Ethiopia ta kaddamar da babban farmaki a yankin Tigray ɗin, inda dubban mutane suka hallaka. A Algeria an yanke wa kanin tsohon shugaban ƙasar Abdulaziz Bouteflika hukuncin ɗaurin shekara 2 saboda ya yi wa shari'a karan tsaye. An ɗaure Sa'id Bouteflika ne tare da tsohon ministan shari'a Algeria Tayeb Louh da kuma Ali Haddad, wani ɗan kasuwa. An kama mutanen uku ne bayan an kori Abdulaziz Bouteflika daga mulki sakamakon zanga-zangar neman kafa dimokuraɗiyya a 2019. China ta ce atisayen sojan da ta riƙa yi a kwanan nan kusa da Taiwan ta yi ne don yin hannunka mai sanda ga waɗanda ke neman fifita 'yancin kan tsibirin. Atisayen ya haɗa da shawagin jiragen saman China da ba a taɓa gani ba a yankin tsaron sararin samaniyar Taiwan ɗin. Kamfanin Apple ya ce zai rage yawan iPhone 13 ɗin da zai ƙera saboda ƙarancin chip.
Katafaren kamfanin fasahar ya gaya wa abokan hulɗar kasuwancinsa cewa zai samar da iPhone 13 ɗin miliyan 80 a watanni 3 na ƙarshen wannan shekarar, wato miliyan 10 ƙasa da abin da aka zata. Yanzu haka ana tsare da dubban mata da yaran mayaƙan ƙungiyar IS 'yan ƙasashen waje a sansanoni a arewacin Siriya. Hukumomin Kurdawa da ke kula da sansanonin na yin kira ga ƙasashe da su kwashe mutanensu. To amma da yawa sun ƙi saboda suna ɗaukar su a matsayin barazana ta fuskar tsaro. Kamar yadda Punam Taneja ta gano a wani sansani, mazauna wurin na fama da azabtarwa daga abokan ɗaurinsu da kuma kewa iyalansu da ke nesa. Ga Fauziya Kabir Tukur da fassarar rahoton nata.
A iya cewa an ci galabar ƙungiyar IS a fagen yaƙi. To amma nan a wannan sansani inda ake riƙe da mabiyanta da iyalan mayakanta, tsatsauran ra'ayinta bai lafa ba. Kashe-kashe sun yawaita, ana shigo da makamai a ɓoye, ana fitar da mutane a ɓoye, kuma yara na cikin haɗarin ɗaukar tsatsauran ra'ayi. Saboda haka, da zarar yara maza sun tasa, ana mayar da su wani wurin da ake tsare da su su kaɗai.
I will miss my mom.
Zan yi kewar mahaifiyata. Zan yi kewar iyalina da ma wasu abubuwan.
I will miss my family and stuff.
Shekararsa 10 da haihuwa, babu abin da ya rage masa sai mahaifiyarsa da ƙannensa. An kashe mahaifinsa mayaƙin IS a wani hari ta sama. Mahaifiyarsa ta kawo shi nan daga tsibirin Trinidad.
Na shiga IS, amma ba domin na zama 'yar ta'adda ba.
There were people who came to IS and joined IS, and they realized very, very quickly what IS was about, its brutality, and they very quickly decided to return themselves.
Akwai masu shiga ƙungiyar IS, daga nan in suka fahimci aƙidunta marasa kyau, sai su yi hanzari su fita su koma inda suka fito.
You stayed here right until the end.
Amma ke kin tsaya har yanzu.
Zai yi wahala na koma saboda ba ni da fasfo. An kashe mijina. Ni mace ce da yara uku. Ina neman mafita. Haka muke ta fama neman yadda za mu samu mafita.
To amma babu wani ƙoƙari da aka yi na dawo da su gida. Wasu ƙasashen kamar Sweden da Jamus da Belgium sun dawo da wasu 'yan ƙasarsu. Amma irin su Birtaniya da Faransa sun dawo da yara ne, yawancinsu marayu. Suna kallon manyan a matsayin barazana ga tsaro. Saboda IS ta kashe dubban mutane kamar Kurdawa, maza da mata waɗanda aka bizne.
The lives of women and children in the camps is challenging, but there's little sympathy for them from the families of those who were killed by Islamic State group and its foreign fighters.
Rayuwar mata da yara a sansanonin na cike da ƙalubale, amma babu wani tausayi na a zo a gani daga iyalan waɗanda IS da mayakanta na ƙasashen ƙetare suka kashe. Suna cikin damuwa, kamar wannan matar da ke alhinin ɗanta, ɗaya daga cikin Kurdawa da aka kashe a yaƙin da aka yi shekaru 10 ana gwabzawa. Saboda haka suna damuwa ganin yanzu kuma nauyin kula da iyalan mayaƙan yara ta ne a wuyansu.
The situation inside this camp is very bad.
Halin da ake ciki a sansanonin ya munana.
Hukumomin Kurdawa sun yi wannan gargaɗin.
يومية هناك عمليات
Kullum sai an yi kisa. Suna koya wa yara aƙidun ƙungiyar IS. Wannan matsala ce da ta shafi duniya, amma ƙasashen duniya ba su tunkararta yadda ya kamata. Idan aka ci gaba da haka, za mu fuskanci wata mummunar matsalar da ba za mu iya magancewa ba.
أمام كارثة لا يحمد عقباها.
Yaran dai na makale a nan kafin ƙasashe su gano matakin da za su ɗauka.
I go to school, I learn, I read, and call,
Nakan je makaranta, ina koyon karatu da sauran abubuwa. A taimakawa mamana da 'yan uwana, abin da nake so ke nan.
and go do kind of stuff, and help my mom, help my sisters, and that kind of stuff.
Ana dai fargabar rayuwarsu na ɗaiɗaicewa, kuma da dama daga cikinsu na cire rai kan samun rayuwa mai kyau a ƙasashensu.
To a ɓangaren wasanni kuma an gano gawar Agnes Tirop a gidanta da ke garin Iten na yammacin Kenya an daɓa mata wuƙa. 'Yan sanda na zargin mai gidan hitacciyar 'yar tseren da ta kafa bajinta a duniya da hannu a kisan nata. Agnes, wadda sau biyu tana samun lambar tagulla a tseren ƙasashe na Championship, ta zo ta huɗu a tseren Olympic na mita 5,000 watanni 2 da suka wuce, shekarunta 25. Yanzu haka ana bincike kan mutuwarta. 'Yan sanda sun ce mai gidanta ya yi sama ko ƙasa. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.